Al'ummar wannan unguwa tana maraba da zuwan Maulana zuwa wannan guri mai albarka. A kan kallahu akwai tsarin jagorori na wannan guri. Akwai jama'a wannan guri shine Malam Kamal Zango.
To, ciyaman na kafi.
Akwai muƙaddami wanda sai yana gurin ya matso kusa. Akwai liman Malam Labaran Gambo. Akwai na'ibi Malam Hashim. Ladani na ɗaya Malam Shafi'u Muhammad. Ladani na biyu Malam Awwal Dorayi. Akar makallahu akwai zai. Akwai Awwal Sala Abdullahi. Malam Labaran Gambo. Akwai Malam Adam Dorayi. Akwai Malam Hussein Dorayi. Akwai Malam Muhammad Salisu Alqasim. Akwai Malam Zaruk Uba. Sai Du'atullah. Malam Lasmar Ahmad. Malam Ishaq Muhammad. Malam Baffa Dorayi. Malam Bunyan Sabbi. Sai sakataren wannan guri Malam Abdul Fattah Kano. Sai PRO na ɗaya Malam Ishaq Muhammad. Malam Lawan Aliyu. PRO na uku Malam Baraba Ɗayyabu. Akwai ma'aji Malam Abdulsalam Ahmad. Mai taimaka masa Malam Ishaq Muhammad. Akwai karatu da ake gabatarwa, Allah gafarta malam, a wannan masallaci. Ranar Asabar ana yin zikiri na Riyadul Janna, Litinin da Juma'a da Asuba.
Barakallah.
Na'am.
Da yaushe? Da Masha Allah, dan Litinin da nan Juma'a.
Asuba. Na'am. Litinin, Juma'a, na'am.
Da asuba zuwa wayewar gari. Barakallah. Allah ya karɓa.
Akwai ango da yake neman albarka addu'a, Malam Ibrahim Alhassan.
To, ai Malam Ibrahim kai ne? To, Allah ya yi albarka a cikin bikin nasa, kada sharri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لرب الأولين والآخرين، والصلاة والتسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله المطهرين وعلى المتمسكين بهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عليكم بزيارة الصالحين. نصيحة الشيخ عبد السلام يتي عليكم na horonku da ziyarar salihai bil akhasi rayu, saboda kamar da Abul Wafa yake faɗa, ziyaratu arbabi tuqa mirhamun yabri wa miftahu abwabi sa'adati wal khairi. Ziyarar ma'abuta tsoron Allah sinadari ne da yake warkar da cututtukan zuciya. Ziyarar masu tsoron Allah mabuɗi ne na ƙofofin arziki, mabuɗi ne na ƙofofin alkhairin duniya da na lahira. Kamar da Sheikh Abu Madyan Al-Ghaus Shu'aib yake faɗa, aina ma jalasu yabqal makanu ala atharihim adira. To haka zalika ziyartar su, kallon fuskar su, sauraron lafuzar su, shi numfashin salihai, duka wannan yana asar da ijabi a tare da wanda Allah ya nufa da arziki. Maganar ziyara tana da faɗi. Gaskiyar magana, duka wata kiɗa a gun nan kamata a mata sharhi mustaqil, a mata fasali fasali cikin bayanin ziyarar salihai, a yi tahrijinta, a bayanin girmanta, sannan fiƙihunta. Domin me? Shi duk wani abu da aka ce akwai fa'ida ciki, to akwai darasi kuma. Sai ka yi shi yadda aka koyar, sai ka san yadda ake yinsa, sai ka ci ribarsa. To da haka yake da kyau bayan faɗa mujmalan a faɗa mufassalan wani.
Musa Mu'az ina Ɗorayi, nan a Ɗorayi muke? To nan unguwar Ɗorayi ce. To Allah ya ɗayyaba Musa, ya masa albarka, ya mana baki ɗaya. Akhi wa rafiqi kana Musa ibn Imrani. Na'am. Ya jama'a, to wannan shine abin da za a samu lokaci a yi insha Allah ta'ala. Wato kenan shi Riyadul Janna yana buƙatar shi ma a sharhance shi. A kuma wasu na son a takaita shi, shi kuma so yake a daɗa faɗaɗa shi. Wataƙila zama mujalladi 2 ko 3 in aka yi masa sharhi, kuma za a buƙaci sharhin. Alaikum bi ta'limi auladakumul Qur'an, ko auladikumul Qur'an din, ta'limi auladikumul Qur'an, na horanku da koya wa 'ya'yanku Qur'ani, bayan ku kuna yi kuma ku koya wa 'ya'yanku. Na'am. Safiya Adam Dorayi, Allah ya ɗayya ya albarka birama cikin armar rahim. Anan Sheikh Abdulsalam yana nufin hadisin nan manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa addibu auladakum ala salasi hisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baitihi wa tilawatil qur'an. Raini ayyukan uku, san annabinku ɗabi'a ta farko, saboda shine sirrin san annabi, shine mabudin dukkan ƙofa. Wa antaita babal ilmi wal amalin rida min babihi mustashiban lil miqladi. Idan aka samu san ma'aiki, to ka samu mabudi na dukkan ƙofofin alkhairi na musulunci gaba ɗaya. Ba wata ƙofa da za ta buɗu sai da san annabi. Jama'a, wannan shine babban dalilin da yasa kuka ga na tirje a yau, na kuma fitittike, na toshe kunni, na rintsa ido, na ƙi ji, na ƙi gani, illa a tsaftace hadisai yadda za su daina fidda guba. Kuma da Allah nake rantse muku, muddin ba a tsaftace hadisai ba, to salafiyanci ba zai mutu a duniya ba. Ma'ana ta tsinanci da sunan sunna, raina annabi daga waɗannan hadisai, in daga cikin hadisan nan kuma dole ne hadisai suna irin wannan tanci, suna irin wannan ke alfarma ta ta yaya ƙaunarsa za ta tsarkaka a zukata, ta yaya girmansa zai kai inda ake so, hatta kuna ahaba ilmin nafsi allati bai jambahi. Ana ga wannan maganganu kazamai su suka haifar da salafiya. Duk wannan attabin da aka ji da Tamiya sun Taqi Din su ki rahimahullahu ta'ala, su Ibn Zamlakan, Badruddin ibn Jama'a da ire-iren su da sun gano daga inda illar take, su ƙyale shi kar gima tawassul, su rabu da shi kar gima ziyara. Abinda ciwon yake a datse shikenan. Wannan rigima tana matsalar da ta haifar da cututtuka Ibn Taymiyyah tana cikin Bukhari, Muslim da ƴan uwansu, ga tana fito da ita. Da an datsa waɗannan saiwoyin tun asali, da shi ba bai haifu ba da farko, da kuma zuwa yau ba guwa. Kuma lana datse waɗannan saiwoyin da yanzu nake ta fito da bakinsu, musulunci zai tsaftata, zai lafiya. Amma muddin wannan saiwoyin na zuƙar dagwalon tsiya, to za su fadda abin nan lallaba da ganyen sharri. Na'am. Abubakar Arsama. Na'am, haka ake. Abubakar Balarabe Dorayi, to shi yunkurin tahowa yake yi. Za ka zo amma nan gaba. Ina sana fila sana wa ina azaba nan ɗaya ba. Ya jama'a, kuna gani yanzu mu tsaya karatu kai na da yake yau karatu biyu nake da Riyadul Janna ne da Ababil. Ya zo a makare, amma lamuran ne wallahi aikin ake. A yanzu sai da na datse wani da baki kyar ne wa bakin tufkar hanci na tashi. Allahi alazim. Amin. Barka ka dai, walillahi alhamdu, jazakumullahu khairan. Wato ku kula yanzu karatun da ne na jiya. Tunda yau Lahadi.
Na shekaran jiya zan ci. Ku duba, eh shi ne shekaran jiya. Ku duba maudu'in da na fito muku da shi. Na'am, ba ku tafi da mamaki. Annabi alaihi salatu wassalam ya zama abin wasa, yayi araha. Kuna zaton haka? Yau kun koma kwana biyu nan na tabbata ta isa bita. Kun je kun yi bita, kun tabbata gaskiya ta. Malaman nan da suka rubuta maganganun nan na Mugira ibn Shuba kun tabbata sun san ƙarya ne. Domin me? Mu tsaya kan ma'aunin nan guda ɗaya kafin biyu, uku, huɗu masu yawa ga su. Na cewa duk sahabban da aka yi abun nan da su sun nuna wanda suka san an yi waƙen nan da shi. Sunansa Bilal ibn Rabah al-Habashi. Ba su san wani ba baƙi al-Hufi ta farko illa Bilal. Ka Abu bin Ujra abin da ya sani kenan. Abdurrahman bin Auf abin da ya sani kenan. Abu Rafi abin da ya rawaita kenan. Abdullahi bin Rawaha haka, Usama ibn Zaid haka. Ga su sahabi 11 na ƙirga. Ciki har da Amirul Mu'minin. Gab sahabbai abin da suka sani waƙiyar huffi ta faru tsakanin Annabi da Bilal. Sai a ɗabakar uku, dan sanda Mugira ya fara zancen nan da su Abu Umama, kun ga tatsuniya da ya fara yi. Haka ne? An duba an gani. Sai da ya zo yana zantar da 'ya'yansa da abokansu, ya ƙirƙiri wannan abu kuma ya ɗora wannan cin zarafi hawa-hawa ga halaran ma'aikin Allah. Ne nasabta waɗannan abubuwa iri-iri wanda su ne hadafin ƙirƙirar labarin. Me ya faru? Malaman hadisi suka take riwayar Bilal take da shaida iya wanda na gani a yanzu sahabi 11 na ƙirga. Allah ya san an ci gaba da bincike iya sahabbai nawa za a gani. A gonsu na gani su suka ruwaito. Ba za ta yi ni da na gani gonsu in gane su ba su gane ba. Hadisin da ya samu shaida daga sahabbai 11 cewa ga yadda aka yi shi. Ku jinge, ku shahara tatsuniyar da ba sahabi ɗaya da ya shaide ta koyarwace ta. Ta zama ita ce shuhuriya a littattafai, ita ake hukunci da ita a gurin malaman fiqh. Mugira ibn Shuba, farkon wanda ya ba da labarin hadisin hufi, farkon wanda ya ga shafa hufi, farkon wanda ya zantar da magana hufi. Amma me a ciki? Ku duba irin taɓargaza da keta alfarma da cin zarafin da ya yi wa ma'aikin Allah, wanda hikimar ƙirƙirar labaran kenan. Suka rufe kai, suka rufe ido, suka halatta masa. Kun je kun ga wanda waɗannan abu? Ku tsaya a ce sahabi dubu nawa na ce muku 16, amma 30,000 ne. Sai da na ji karatu nake cizon yatsa da rage rabin adadin ne. Sahabin da ya raka ma'aiki ga zuwatu Tabuka 30,000 ne. Ba ɗaya da ya san maganar Mugira, shi kada ya rawaci abasa, ita ma a ɗabakar uku ya fara faɗar wannan magana. Ku koma ɗabakar su Muhammad bin Abu Imam al-Bahi, wani labarin daban yake a lokacin. Kun gani ko ba gani ba? Dan Allah jama'a akwai musibar da ta kai wannan. Ya za a san annabi ya tsabtata da irin waɗannan hadisai? Ya ƙirƙiri wannan hadisi kawai don ya nasabta waɗannan sifofi ga ma'aiki. Shine ab'ada fil mazhabi, nisa yake yi saboda kaza da kaza da kaza da yake fita daga gare shi. Hikimar magana ke, amma kwata-kwata ma ba a tabka aka yi abin ba. Amma kun ce muku fitar muku maganar da suka rawaito ta fitsari a tsaye ba, to ai za ta haɗe ne magana ta ita ɗaya ce ya yi mata reshi. To kun gane yanzu sirrin wannan karatu? In ana son ma'aiki ta tsabtata, sai an datse sayoyin sirri da suka koyar da shi da insa, balle kuma son 'ya'yansa, wanda nan ne tafi kauri, nan rigimar tafi. Kuna gani dai irin muzurai da hararar da ake daka a yau bayan wuce wannan kwamata shekara 1400, inda sun samu rago da tuntun an rufe baki, da tuntun an ban tsoro na an fasa gayyar. To da ke abin da huwa cewar Allah, In suka tattaro suka tafsa yaƙi a kai nasa, wai la'alla su bar shigawa, kakan gasu sai ka ce an watsa garki a san da ya yunƙura ya kwarara tsawa. Su haɗun, su dunkulan, su tattara, su ruga kururuwa, amma ina katsa sai ka ji su kuma haɗuwa, su dunkula, su tattara, su kuma haɗa murya guda, su kuma kwance kwaikwaiwa tsatsewala, ina guntun zaki sai ka ji haka. Gashi alhamdulillah an jabatar tana jawo, kuma saƙon yana yawo ƙaharan ɗau'an wa karhan, al'umma na fahimtarsa. Kuma ilan nasar insha Allah. Sai mun kare ma'aiki da alfarman ma'aiki, sai mun tantance wa al'umma ma'aiki haƙiƙar addininsa daga barbarar yanyawa. San annabi da san 'ya'yan annabi ba zai yiwu ba a wannan kwama cala. Dole a tantance. Kuma muna matsa gaba kuna daɗa ganin gaskiya ta. Ni abin da nake ga in na faɗa ku tafi ku duba. In na faɗa ku tafi ku yi ta haƙiƙi. Kuma su ɗan waɗancan da ake bazamawar, kuna abin da nake ce mu mu taɓa hana wani ya je ya ji maganar wani ba. Abin da muke cewa kai kanka adalci, saboda an je lahira ba a dawo. In ka je ka ji tasu, ka zo ka ji tamu. Ka tafi kai aiki da hankalin da aka kai awo, inda ka ga gaskiya ba ruwanka da waye yake faɗa. Kalli gaskiya ka bi ta. A lahira ita Allah ya sani, ba ni ba, ba malam ba, ba waye masu yawa ba, waye kaɗan ba. A zuwa aka daɗe ana koyar da fahimtar su, su waye yanzu tasu ta zo. Kuma in gaskiya za a koma, ina ganin hadisan duk da nake kira zuwa gare su, sai ku ga su kaɗai sahabbai suka sani. Waɗannan masu ɗauke da kwalaran nan sai ku ga daga ɗabakar uku, ɗabakar huɗu, ɗabakar biyar, su suka ba ma ga sahabbai, tabi amma ɗabakar ƙasa su suke ruwaitar su. Ko ka bani lafiyayyun sai ko su sabbai su sani. Yanzu nan na Bilalu kun gan shi lafiya lau. Yanzu da Allah akwai buƙatar wani kawo ma a tafi wani cigiyar Mugira, ko bai zo da sharri ba, Mugiran da ya shiga daga baya ga irin shigar da ya ga waɗanda aka yi sanwa da su, Ƙur'ani ya sauka ya wanke su. An ruwaita gunsu, ina buƙatar wani wanda ya tsallako daga bayan katanga, ta'addanci ya kisan kai ya shigo. Kun gana gani kuma irin samfur hadisan suna ta kawo. Ga samfur na irin hadisi, me ya buƙatar su tarwaita wa mutane? Kwaji irin wannan hadisan a bakin Bilal. To magana fitsari a tsaye ma da suka kaga wa Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, ƙarya suke yi. Zan muku bayani ran juma'a Allah zan tantance muku da izinin Allah. Za ku ji tsit kamar da yanzu dai gashi yadda na faɗa muku magana shafa mafi mu da wani shi ba mai na ce ƙage ne. Kun ji a kawo mun sahabi ɗaya da ya san an yi wannan a cikin sahabi 30,000 da aka yi Tabuka da su, da ya ce a Tabuka aka yi. Kuma cewa ma shela annabi ya ce duk mutum 30,000 ku tafi, Mugira tsaya. Wannan a rasa wanda a manaƙibu na Mugira, asa sahabin da masa alama kan wannan. To wallahi a girman manzo Allah a gunsu da wannan ta faru sai sama da sahabi 1000 ya ruwaice ta. In riwaya ta bata saboda yau da gobe, sai an samu sama da sahabi 100 masu faɗarta. Ya ce da mutum 30,000 ku yi gaba, Mugira tsaya. Magana annabi ba ƙarama ba ce, annabi ba ƙaramin al'amari ba ne. Ƙaramin al'amari ba zai shekara 1400 kamar yau ake yin sa sabobin. Maraya shi kaɗai tilo dal a ɗora masa nauyi ya juya sitiyarin duniya. A yau mutum sama da biliyan 3 yake cewa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wasa ba zai wannan ba. Annabi ya ce mutum 30,000 su wuce, ya ce da mutum ɗaya tsaya, ba wanda ya san an yi sai shi wannan shi ɗayan. To na daga alamun gane ƙarya. Yanzu na Bilalu gashi mutum 11 nan duk ba Bilalu ba ne. Wannan ce an yi kaza da Bilalu, wannan ce, wannan ce, to ita nake cigiya a 30,000 ɗin nan a gayan mutum ɗaya da ya ce an yi kaza da Mugira. Ku tafi ku yi min farauta, ku ci gito. Wallahi har a busa ƙaho ba za su iya kawo mutum ɗaya ba, dan ba yi ba, sahabbai ba su san an yi ba.
Musamman dama ga lasifika tana ta taya mu, ga lokacin sallah yayi, kuma na faɗa muku a jami'ar Rasul za mu yi sallah. Da haka mu tsaya a nan. Khairul kalami ma qalla wa dalla wa sharru ma kasura wa alha. Allahumma stajib du'ana wasma' nida'ana wa la tukhayyib raja'ana. Allah ka arzuta mu san ma'aikin Allah. Wal ittiba'il Mustafa wa fiqna wa min humayya hubbihi farzuqna. Wal ittiba'il Mustafa wa fiqna wa min humayya hubbihi farzuqna. Wal ittiba'il Mustafa wa fiqna wa min humayya hubbihi farzuqna. Wa zayyin adh-dhahira wal bawatin bi kulli ilm zahirin wa batin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Aminatu Abdul Fattah, Allah ɗayyaba ya mata albarka برحمتك ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Na'am.
Makaranta sun yi tambaya.
Suka ce me?
Sun ce ana ce musu ɗauki Alƙur'ani ko da suna halin al'ada, wai babu koya.
To da yake lokaci ya ƙure, dan Juma'a sai amsa musu. Yanzu an riga magariba insha Allah. Na'am. Da waye? Mukhtar naka ne? Allah ya ɗayyaba shi. Ya shukura, Allah ya ɗayyaba ta mata albarka. Harsashi a ina? To cikin gaggawa, bismillah.